Kana so na?
Kin iya kunu?
Ka amince min.
Kin iya kunu?
Ina son aure ka.
Kin iya kunu? Ke ni fa bari ki ji, duk daɗin da kazan nan ta yi ba zan ci ba, in za ki ci kawai ki cinye.
Haba masoyi, ai ku tare za mu ci kazan nan, sai dai ma ku taka tafiya saboda kai ka fita ka je ka nemo ka siyo, saboda dan haka kai ma sai ka ji daɗin ta.
A'a, a'a, dakata, alƙur'an ba zan ji daɗin cin kazan nan ba kamar yadda nake jin daɗin shan kunun nan, saboda ni fa kunu ya fi mun komai.
Kai wani irin wawa ne, wani irin ɗan ƙauye ne kai?
Ab, ai ko ma ɗan miye ne, ni ba ɗan ƙauye ba, ni kawai gaskiya na fi jin daɗin shan kunu.
Au haba. To ko dai da gaske ne abin da mutane suke faɗa a kanka?
Kamar ya abin da mutane suke faɗa a kaina? To me suke faɗa?
Wai wahala ce ta fitar da tsohuwar matarka?
Eh to, ita ta ce ba za ta iya wahalan dama kunu kullum ba, safe da rana da yamma a sha kunu. Shi yasa kawai muka rabu da ita.
Ni na ɗauka ma abin da wasa ne, saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa hankali ma ba zai ɗauka ba.
To kada hankalin ya ɗauka mana, ni dai kunu nake sha kuma kullum shi ake damawa a gidana. Yawwa, kuma wani abin da baki sani ba ma, mata na ita take wanki ta guga sannan kuma ta goge gogen gida.
Ta yi wanki, ta yi guga, ta yi goge-goge. Haba, da gaske ne abin da ake faɗa. Wahala ce ta fitar da matarka daga gidan nan.
Wannan ne kuma wahala? Abin da mata za ta yi ta samu lada a gidan mijinta? To ni bari ki jima, mata na har faskare take yi.
Fas.
Faskare kuma, ko ke ma idan na auro ki sai kin yi faskare.
Ni Nafisa ka kallon, ni zan yi maka faskare?
Ke Nafisan kuwa, wai tsaya ma, wai ke baki san cewa wai dole mata ta yi aiki ba ne a gidan mijinta?
Ca. Ai abin da zai yiwu shi ake yi, abin da ba zai yiwu ba, ba a yi.
To ai ko ke dai kin yi kaɗan ki ce ba za ki yi ba.
Wallahi har na yi yawa.
To shikenan na ji, saboda san da nake miki ba za ki faskaren ba kuma ba za ki wanki da goge-gogen ba, kawai in dai kin iya kunu shikenan. Eh, in dai kin iya dafa kunu shikenan.
Ai mu babanmu ne yake mana girki tun muna yara, sai da muka taso muka hutar da shi.
To wallahi sai dai a rabu a fasa yin auren nan, saboda duk macen da bata iya kunu ba ta kwafsa. Shi yasa a kullum idan na tuno da Jamila sai na sa mata albarka. Saboda Jamila ta iya kunu, ta iya kunu, wallahi ba so rabuwa na da Jamila ba.
Rabuwarka da Jamila kaddara ce.
Babban kaddara ma kuwa, gashi a wannan zamanin kafin ka samu macen da ta iya kunu sai kana da kuɗi. Ni kuma gashi ba ni da kuɗi.
Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ba za ka rasa matar aure ba.
Ai dama ba zan rasa matar aure ba. Ba wannan ake magana ba, wacce ta iya kunu ake magana. Wai ke kin san yadda nake son Jamila ma kuwa?
Ban san irin son da kake wa Jamila ba.
To kuma ke kin san wani irin hali zan shiga idan na rasa macen da ta iya kunu irin Jamila?
Ban san wani irin hali za ka shiga ba.
To kin gani? Wallahi na zama abin tausayi. Babban abin tausayi ne ni in dai ban samu macen da ta iya kunu irin Jamila ba.
Tabbas ina tausaya maka. A kowane irin lokaci ina jin tausayinka.
Ai dole a tausaya min saboda kunu ba wasa ba ne. In dai ka rasa macen da ta iya kunu to wallahi ka zama abin tausayi.
Ka amince min mu daidaita.
Kamar ya? Ban gane ba. Kin iya kunu ne? To wai ta yaya ma zan yadda da ke?
Wallahi ka yarda da ni.
Wai tsaya, so na kike yi ko tausaya min kike yi saboda na rasa Jamila wacce ta iya kunu? So na kike yi ko tausaya min kike yi?
Tabbas ina tausaya maka. Saukowa na daga mota ina tausaya maka. Amma zuwa na na ji ina son ka. Wallahi ka yarda da ni.
Kai, in yadda da ke, in yadda da ke. Amma fa gaskiya.
Kana so na?
Dama mafarki nake daga zuciya ta ke so yayi mun fuffuke.
Kai, amma fa kalmar nan akwai daɗi kamar kunu. Dan ƙara faɗa mu ji.
Kana so na?
Kin iya kunu?
Ka amince min.
Kin iya kunu?
Ina son aure ka.
Kin iya kunu?
Ka amince min. Tunda na sauke duka kunyata na tallata maka kaina.
Magana fa ake ta kin iya kunu.
Aikin banza.
Ku dakata, ku dakata, don Allah kada ku wuce ku yi sharing ɗin bidiyon nan, sannan ku yi comment, ku yi like, domin kuma samun sababbin bidiyoyi masu daɗi. To ku yi following ɗin sabon Facebook page ina mai suna Sai Na Faɗa Entertainment wanda yake Facebook. Wannan shine hoton page ɗin. Ku yi following domin samun sababbin bidiyoyi na masu daɗi. Na gode, ku yi following ɗina Sai Na Faɗa Entertainment. Na gode.